Nasa. An gane da kyau? To kaga wannan bata ne ƙwarai da gaske. Tunda muna garin Daura kuma muna gari ne na Katsina, kuma shi wancan da ake ta bayaninsa a garin Katsina yake ko? Allah ya mana maganin su. Mun yi wasu ƙalubale a garin Abuja kusan satuttuka 3 yau, shiru kake ji an kasa ba mu amsa. To tunda yanzu mun dawo gida, za mu harba ta daga nan, watakila ya fi ji. Ina fata mun fahimta. Abinda na faɗa a baya zan kuma maimaitawa. Na san ya ji, domin akwai wasu 'yan tsakin yaransu sun fito suna tsitsi amma ba su ba da amsar ba. Shi nake so ya ba da amsar. Wallahi idan ya bayar, gobe za mu koma ta tsinanci. Ina fata mun fahimta. Amma wallahi har abada ba za su iya ba. Za mu gaya maka Tambayoyi ne guda uku za mu maimaita.
Tambayoyi ne uku.
Kai ka ce ba ruwanka da hadisi saboda yadda ya zo ƙato ne daga ƙato daga ƙato, Kala Kato, haka suke faɗi. Shi yasa ake kiransu Kala Kato. In ma baka sani ba, shine ma'anar Kala Kato, wai hadisi wani ƙato ne ya faɗa zuwa ƙato zuwa ƙato. To madalla, shi ma ƙur'anin tunda kai dai ba kai aka saukarwa ba ko? To tambayoyi guda uku. Waye ne ya yi maka wahayin Alƙur'ani mai girma da kake ƙafafa Alƙur'ani? Yaushe Jibrilu ya zo ya maka wahayi a Katsina a Masussuka? Yaushe Jibrilu ya zo, ina ne Dutsen Mako, ya yi maka wahayi? Muna so mu sani. A'a, ba wahayi ya mun ba, malamina ne ya sanar da ni. Malaminka ya sanar da kai, tambaya ta biyu kenan ko? To shi malamin wa ya sanar da shi? Shi malamin wa ya sanar da shi? Wa ya sanar da shi? Dole ka yadda da silsila series na kattun nan, ashe suna da yawa. To ka gaya mana wannan. Sannan tambaya ta uku, wannan kumfar baki da kake ta yi domin a gane waccan ayar da waccan ayar da waccan ayar, ni na san ka san kai ba Balarabe ba ne, Bahaushe ne. Ya aka yi ka fahimci Ƙur'ani? Me madogararka da za mu tabbatar da cewa kai ka fahimci Ƙur'anin da kyau, ka hana annabi ya yi, kai naka? Ina fata mun fahimta. Wallahi in ya ba da wannan amsa ɗin, gaba ɗayanmu na ci muku albasa, za mu zama ta tsine. Ina fata mun fahimta. Ina gaya muku mun yi karatun nan kusan satuttuka kuma sun gani, amma gum. Gabanin kai mu ce uffan da dukkanin wani ɗan tatsi ne ya baka waɗannan amsoshin. In ya baka sai ku tattauna, kuma ba zai fita da ɗayan biyu ba. Ko dai ya ce Jibrilu ne masa wahayi, kaga wannan annabi kenan, mun samu sabon annabi. Ko kuma ya ce a'a, babana ne ya koyar da ni. To shi baban wa ya koyar da shi? Kakansa. Shi kakan, dole kai mana bayani. Sannan yaya ake kake fahimta Alkur'ani da har kake mana bayaninsa? Ina kake mana bayaninsa. Ina fata fahimta.
Ina kira da babban murya.
Wannan abu da yake ta faruwa da shegantaka a wannan gari ne na Katsina, kuma Katsina gari ne na manya na dattawa. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce, wallahi fitina ce ba ƙarama ba. Duk wanda yake da shekaru a baya in bai ji ba ya karanta, fitina ta tsinanci ba ƙaramar fitina ba ce. Na yadda wannan bayan Allah gwamnati ta yi masa wannan tambayoyi guda uku, ba wai muƙabala ba, ya amsa su, ya amsa su. In ya amsa ya ci gaba da wa'azinsa, wallahi ba zai iya ba. In kwa ya ce zai ci gaba da wa'azi ba tare da haka ba, wai alhakin faɗin bakin baka a constitution na Nigeria da aka ce kai addininka, yau da cewa kai addinin ta tsinanci za ka yi ba na musulunci ba, sai ka je kai, amma da rigar musulunci yake yafawa, da bazar mu yake rawa. To in kwa da bazar musulunci ne, ya kamata a taka masa birki akan wannan dirmiyar da al'umma da yake yana barna, yana barna, iya barna. Don haka mahukunta su shigo cikin wannan lamarin ƙwarai da gaske. Muna gama ainihin wato shida hukuma, ku ne kuke da alhakin titse shi gaba, kuma ba matsala ba ne ga dukkanin waɗanda kuke ƙoƙarin ku gayyato a titse shi, a shirye muke. An titsa wani a Kano, a zo a titsa wani a ainihin wato Katsina, ba matsala ba ne. Ya amsa muku waɗannan tambayoyi guda uku da dukkanin waɗanda za su zauna da shi. Waye maka wahayin Ƙur'ani? A'a, ba wahayi aka mini ba, an karantar da ni. Yana cewa mutum ɗaya ya karantar da shi, ya ruguza mazhabinsa. Ina fata mun fahimta. Ya amsa, muna jira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.
Abu na farko game da wannan aya, kun gana na Aisha ne da kanta ta yi wa Annabi tambayan tafsirin wannan aya. Haka ne? Dan ya fitar mata da jawabin menene ma'anar ayar.
da kuma yaya za mu fahimci aya. Kaga ya nuna annabi yana tafsiri. To kenan ashe duk yadda za mu fassara Qur'ani, to ba za mu iya fassara Qur'ani ba sai da jawabin manzo Allah. To yau sai a waye gari wani sai ya zo ya ce a'a, duk a bar jawaban annabi, shi ku zo shi zai muku jawabin Qur'anin, amma duk hadisan da suka zo game da jawabin Qur'ani ƙarya ne. Saboda haka babu wani littafi a duniya na littafin Allah in ba Alƙur'ani ba. Amma kuma shi zai zauna a majalisa a mai tambaya ba da amsa, amma bai yadda annabi yana iya zama a ba da amsa, a mai tambaya ya ba da amsa ba, ya fassara aya. An bayyance abin da kyau? To amma sai ya ce a'a, ya aka shi yake iya zama ya yi tafsiri ya kuma daɗe ya ɗauki sama da awa ɗaya yana wa mutane jawabin aya 2 zuwa 3 da jawabansa, wanda jawaban nasa ba sa cikin wa Kur'ani, amma yana sharhin menene Kur'ani ne ko? To amma shi bai yadda annabi ya yi irin wannan jawaban ba. Kawai da annabi ya zo ya karanta Kur'ani ne ya juya ya wuce, kawai bai yi mutane jawabi ba. To idan sai ya ce maka ai jawabin da annabi yayin ai yana cikin Kur'anin, to kai taka tana cikin Kur'anin? Me yasa kai ma baka tsaya cikin Qur'anin ba sai kike kiyawa misali da rayuwa? Kaga bai yiwuwa kenan mai imani da Qur'ani kadai sai da wa? Sai da hadisai. Saboda akwai ayoyin da ba yadda za ka fahimci ma'anar su sai wa. Yanzu da na Aisha ba ta yi wannan tambayan ba, ya za mu fahimci wannan aya? Tunda ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, sai ce me? Was-samawa. Sai ta ce wa manzon Allah a ina za mutane za su kasance? Dan Allah duk duniya waye sai ya ba da wannan ansa ba annabi ba? Babu shi. To kaddara ba wannan jawabin, to kai da kace baka yi imani da hadisi ba, da Qur'ani kadai ka yadda, to ya za ka fassara mana wannan ayan yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi me was samawat? To ga ya mana ina muke a ranan, a cire ta annabin kawo taka. Ina muke a ranan? Kun bai ji abin da kyau? Tunda shi annabi ya ce ranan idan Allah ya nada ƙasa ya nada sama, muna ina? Siradi. So kai kuma sai ka ce a'a ba za a yarda da hadisi ba, hadisi ba zai yi aiki ba, sai dai Qur'ani kadai. To sai kai mana jawabin ranan da za a naɗa ƙasa, ni da kai da ire-irenka da waye, ina muke a ranan? Kaga sai mu bar ta annabi sai mu kama naka katin da mahaukata ne mu. Kaga wannan ita ce ƙalubale na nawa? Na farko kenan. Kalubale na biyu shine mutanen da suke cewa idan an ce Allah yana sama, to kafin yayi saman ina Allah yake? Tunda dama Allah ya samu kafin sama da wa? Da ƙasa. Kaga wannan tambaya ce ta jahilci. To kaga nan sai mu tambaye ka, tunda Allah ya ce yawma natwi samaa ko, sai ce ka bayyi sijilli lil kutub, ranar da za mu ɗaure sama kaman ɗaurewar da sijilli yake wa littafi, ko kuma kaman yadda ake ɗaure littafi, kama ba da ana awwal khalqin nu'idu. Sai ce to yanzu idan kafin saman da ƙasan a ina Allah yake? Si a da'awarsa Allah yana ko ina ko? To ita ba ko inan guri ne ko ba guri ba? To kafin ko inan ina Allah yake? Tambaya ta farko, kaga tambaya kan tambaya ko? Tunda ita ma saman guri ne, ita ma ko inan me? Kuma Allah ne ya halicci me? Ko ina. Dan in ka ce ko ina, ai ya tattara ƙasa, ya tattara me? Sama. Ba ita ce ko inan ba? Ya tattara kudu, ya tattara arewa. Kafin Allah ya yi kudun, ya yi arewan, ya yi gabas, ya yi yamman, ya yi saman, ya yi ƙasan. Kaga ko ina kenan ko ina yake? Kaga amsa sai ka bar wa Allah iliminsa, dan shi Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ai ilimi ban baku ba sai dan kada. Kawai tunda ya ce yana saman wannan ba ruwanka, kawai ka tabbata yana ci. Sauran kuma jawaban ka bar mishi kayan shi. Idan ka ce yana ko ina, ai cikin masai ma ko ina ne. Yanzu Allah ka yana shiga masai? Ku bai da? Ai masai ma ko ina ne. Yanzu in wani ya zo ya ce maka to tunda ka ce Allah yana masai har cikin masai ma, in ka ce eh, to me kake nufi? Kai me yasa baka shiga masan ba Allah ka ya shiga? Kaga sai ka fahimci ashe ko inan da maganar da ake cewa Allah yana sama amma iliminsa yana ina? Shikenan ka huta. Ka huta, ba wani jawabi, ba wani hayaniya, ba wani rigima, ko ba haka ba? Matsalar wannan matsala. Yanzu misali wanda ya ce shi yanzu ba za a yi imani da hadisi ba sai aya kawai. Yanzu wancan aya da Allah ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum bi khaytil abyad min al khaytil aswad min al fajr summa atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga wa bakin zare, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Wani sahabi ya ce annabi yana kawo wannan aya na ji na samu farin zare da baki kuwa. Kawai gaba na saka shi a ƙarƙashin filo, ina ta jira an ga ta bayyana. Gaba ɗaya na ga jawabin bai fita ba, sai na je samu annabi. Kaga kenan fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. In mun karanta ka bi karatun, sannan jawabi na wajen mu. Sai je samu annabi ya ce ni fa ban gane karatun nan ba. Sai annabi ya ce me kai? Ya ce ni farin zaren fa na je na samu da bakin zaren na kulla. Sai annabi ya ce to ai ba haka ake nufi ba, ai farin zaren shine alfijir, bakin zaren shine duhun dare. Shine karatun. To dan Allah yanzu wannan in ba hadisi bai na mu samu jawabi. Sai ce kaka yi imani da hadisi kai da Qur'ani kadai. Annabi tun da ya zo bai jawabi ba. To kaga a nan ya za mu yi mu gane haka? To saboda haka sai ce to mutane suna kan siradi a rana. Wannan ya rage naka ka fahimta ko ka fahimta, mu dai mun yi imani. Ko saboda mu da dama imani ne. Game da abin da ya shafi nassi baka da jayayya, sai dai kawa imani. Saboda babu wani abubuwa da zaka zo ka ja da Allah akai. Akwai abin da mumuni in ka kai imani imani. Ai yanzu matanka ta maka abinci, ai baka ce da Allah wacce kin sa guba abincin nan ko baki sa ba, dan ina so in ci ne. Kana tambaya? Me yasa kawai da an kawo kake ci? Saboda kana da imanin ba za a cutar da kai ba. To haka ake so kai wa nasi ma. Kawai tunda Allah ne da annabi ya faɗa, kar ka tambayi komai, kawai ka miƙa wuya. Kawai kai imanin ka manzo Allah ba zai cutar da kai ba. Imanin ka annabi ba zai kuskure ba.